Labarun duniya.
Pakistan ta harba wani babban makami da sunan gwaji a cikin atisayen soji. Wani harin ta'addanci ya salwantar da sojojin gwamnati a jihar Yobe da ke Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar Brazil ya ce yana dab da fitowa daga asibiti. Wani hari da aka kai da aka danganta da mayaƙan tarzoma masu aƙidar wato ta'addanci a Najeriya ya halaka sojojin ƙasar aƙalla su 11 a wani sansanin su da ke a jihar Yobe. Harin wanda majiyoyi daga soji suka tabbatarwa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP faruwansa, ya kuma yi sanadin ɓacewar wasu sojojin da dama. 'Yan bindigar da sun afkawa sojojin ne a garin Buni Gari, inda ma ta kai ga konewa wato konewar sansanin nasu bayan barin wuta. Maharan sun kuma kwashe makamai a lokacin kafin. Majiyoyin tsaron da sun ce motoci da gine-gine da dama sun ƙone, amma kuma ba su ba da cikakkun alƙalima ba. Sansanin sojin na Buni Gari dai shine na takwas da mayaƙan wato da ake ikirarin jihadi ke kaiwa hare-hare cikin tsokin watanni 2 a Najeriya. Pakistan ta yi gwajin wani makami mai linzami a daidai lokacin da dangantaka tsakaninta da India ke ƙara tsami, bayan hari mai muni da aka kai kan wasu Indiyawa 'yan yawon shaƙatawa a yankin Kashmir cikin watan jiya. Rundunar soji a Pakistan ɗin ta ce makamin ya kuma yi tafiyar kilomita 450 daga inda aka harba shi. Hukumomi a Islamabad dai sun ce gwajin makamin wani aiki ne na musamman da dakarun ƙasar ke yi domin tabbatar da lafiyar makamansu a wannan lokaci. Babu dai wani martani daga ɓangaren Indiya a game da abin da Pakistan ɗin ta yi. To sai dai ta ɗorawa ƙasar laifin kisan 'ya'yanta da dama da aka yi a garin Pahalgam a ranar 22 ga watan jiya na Afrilu, abin kuma da Pakistan ɗin ke ci gaba da musantawa. To ana shan labaran duniyar da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Babban kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Jamus wato Lufthansa ya dakatar da jigilar zuwa wato jigila zuwa Isra'ila bayan harba makami mai linzami da mayaƙan Huti na ƙasar Yemen suka yi zuwa Isra'ilar. Makamin dai ya faɗi ne a wajen filin jirgin sama na Ben Gurion da ke birnin Tel Aviv, kamar da yadda rahotanni ke tabbatarwa. Kamfanin na Lufthansa mallakin Jamus, wanda ke da wasu kamfanonin jiragen sama a cikinsa da suka hada da Swiss Air da kuma Austria Air da ma Brussels Airlines wato Brussels Airlines, ya ce ya dakatar da jigilar ne zuwa Isra'ila har zuwa ranar Talata da ke tafe. Rundunar soja Isra'ila dai ta tabbatar da faruwar lamarin kuma ta ce mutane takwas sun jikkata. Wannan ne dai karo na farko da mayaƙan tawayen Huti na Yemen ke harba makami zuwa babban filin wato jiragen sama da ke Tel Aviv da ke a ƙasar Isra'ila. Shugaban ƙasar wato tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro ya ce yana fatan za a sallame shi daga asibitin da yake kwance a halin yanzu. A jiya Asabar ne dai tawagar likitocin da ke kulawa da Bolsonaro suka ce akwai yiwuwar su sallame shi cikin 'yan kwanakin da ke tafe, bayan aikin tiyatar da aka yi masa a ciki saboda toshewar da ya samu a 'ya'yan hanji. Cikin kalamansa, tsohon shugaban na Brazil mai shekaru 70 a duniya ya ce zai halarci wani babban gangami da za a yi na jin kai da za a yi a birnin wato a ƙasar ta Brazil a ranar 7 ga wannan wata na Mayu. Da ya kwantar da Mr. Bolsonaro ne cikin watan jiya a asibitin da ke birnin Brasilia, inda aka yi masa aiki karo na shidda kenan a jere tun bayan daba masa wuka da aka yi a wato lokacin siyasa a shekara ta 2018. To jama'a, ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan da suka zo muku daga nan sashen Hausa na DW. Lokaci yayi da za mu je ga fagenmu na shirye-shirye, farawa da amsoshin takardu.
DW.
Amsoshin takardunku.
To jama'a masu mu, barkanmu da wannan lokacin cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako. Shirin da neman takahiwa na shirya zan kuma gabatar zai dubi aikin jarida ne a duniya, kama daga tarihin samuwarsa zuwa yadda tafiya ta yi tafiya, har ma da yadda harkar ke amfanar al'umma. To da fatan za a kasance da mu. To madalla, kamar yadda watakila aka ji a shimfiɗar shirin, za mu yi ƙoƙarin amsa tambayar da ta fito daga Bashir Muhammad Gudumbali ne wanda ke a jihar Borno, Najeriya, inda yake neman sanin tarihin aikin jarida a duniya da yadda ya shigo ƙasashe musamman Najeriya. Kuma domin amsa wannan tambayar mun tuntuɓi Dr. Abdulmutallib Ado Abubakar, shugaban sashen nazari da ma koyar da aikin jarida a jami'ar Maiduguri da ke Najeriya. Ga kuma irin bayanan da Dokta ya fara yi mana.
Aikin jarida duniya za a ce wani abu ne da ya fara tun daga ƙasar Rome, wanda ake ci da shi Ancient Rome, wani lokaci tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, wato shekaru 59 kenan kafin zuwan Annabi Isa aka fara gudanar da aikin jarida a duniya. Musamman ma akwai wata kafar yada labarai da ake kiranta Octa Diurana, wadda ita ce take gudanar da wannan aikin jarida a wancan lokacin a ƙasar Rome. Dan daga baya kuma an samu irin waɗannan aikin kamar musamman a ƙasar China lokacin mulki na wani Tang, ko kuma ce tsarin gudanar mulki na Tang, nan ma an samu wata a kafar watsa labarai da ta riƙa yin aikin jarida makamancin haka. Sannan a shekarun 1609 akwai irin wannan aiki da aka yi, akwai wata kafar yada labarai da aka samar a ƙasar Germany, inda ake riƙa gudanar da aikin jarida kamar yadda muka sani, a nemo labarai, a tantance, a yada. Amma jarida ta farko, ko wance harkar aikin jarida da aka samu na farko a ɓangaren yin amfani da yaren Turanci, ana ganin wannan abin an fara shi ne a shekarun 1622. Sannan wannan jarida ana yin ta ne a mako-mako. Dan daga baya kuma 1702 aka samar da kafar yada labarai da ke samar da labaruka da jama'a suke amfana. Wannan shine kamar za a iya cewa takaitacce tarihi na aikin jarida a duniya. Amma ɓangaren aka ce ƙwarewa, abin ya zo ne daga ƙarni na 20, wato 20th century, har zuwa a wannan lokacin, inda aka riƙa samun waɗansu ƙungiyoyi na 'yan jarida musamman daga 1803 zuwa 1933. A lokacin ne aka fara samar da aikin jarida ingantacce da ake ganin cewa wannan ƙwararre ne, kuma su kansu waɗannan masu irin wannan aiki da tantance labarai da samo shi suka haɗa kawukansu. A wannan lokacin an samu kuma ƙungiyoyi waɗanda suke harkar samar da labarai ya kasance shine kamar kasuwancinsu, musamman lokacin da ake iya aika saƙo, misali da amfani da tattabara da kuma tsuntsaye domin aika saƙonni. So irin waɗannan su ma suna ɗaya daga cikin wasu kafafai da suka taka wurin samar da tarihin aikin jarida.
To Dokta, kamar a ina ne aka fara ma koyar da aikin jaridar a duniya?
An fara samun harkar koyar da aikin jarida ne a wata jami'a da ke ƙasar Amurka, wato ana kiranta University of Missouri a cikin Columbia, daga 1879 har zuwa 1884. Daga baya kuma an fara samun yin digiri na farko a harkar jarida, an samar da shi daga 1912, shi ma dai a can Columbia, wato ana kiran makarantar wata University of Columbia. So a nan aka fara yi. Wataƙila mai saurare kuma saurare su tuna akwai wata gagarumar kyauta da ake baiwa 'yan jarida wanda suka ƙware ko kuma suka samar da labarai hazaƙaƙe, ana kiran shi Pulitzer Prize. Wani ƙwararren ɗan jarida ne wanda yana ɗaga cikin wanda suka assasa wannan ɓangare na koyar da harkar jarida a wannan jami'a ta ƙasar Amurka. So tarihin aikin jarida ya rinka haɓaka lokaci zuwa lokaci har lokacin da aka samu printing press, inda ake printing abubuwa. Haka ya zo ana ƙoƙarin yin printing a watsa labarai, aka zo aka samar da kafafen Yaɗa labarai, kamar misali akwai wanda ake shi Gutenberg Press, akwai ɓangaren jaridu da aka samu da mujallu da kafafen rediyo da TV. Haka dai abin ya ringa tafiya zuwa lokaci lokaci har zuwa wannan lokacin.
To a Najeriya alal misali, yaushe ne aka fara aikin yada labarai a tsari irin na jarida da kuma koyar da shi?
A ɓangaren ƙasar mu kuwa ta Najeriya, za a iya cewa a tarihin aikin jarida ya samo asali ne daga 1859, inda wani rabaran da ke zaune a kudancin Najeriya, musamman ɓangaren Lagos, ana kiran shi Harry Townsend, wanda shi ne ya assasa aikin jarida, wanda kuma masana suka tabbatar da haka. Akwai sauransu da suka zo suka dinga yi gudanarwa, amma inda aka fi samu haɓakar aikin jarida a ƙasar mu ta Najeriya shine daga lokacin da aka fara neman 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Musamman za mu iya tunawa akwai ƙwararrun 'yan jarida wanda suka yi amfani da kafafen yada labarai domin jawo hankalin al'umma domin su samu 'yancin kai a wannan ƙasa. Amma a yanayin farko a irin lokacin 1859 ɗin, lokacin Townsend, ana amfani da kafafen yada labarai ne, kuma ce aikin jarida an yi shi ne domin wayar da kan mutane akan harkar coci, harkar addinin Kiristanci da makamantan haka. Daga baya kuma shine aikin jarida lokacin da aka fara yunkuri na neman samun 'yancin kai daga mulkin mallaka, sai aka aikin jarida ya haɓaka. Misali irin su Herbert Macaulay, su Benjamin nan, kuma akwai irin su Jeremiah Obafemi Awolowo, wato Premier Najeriya ta yamma, wanda shi ma ya kafa jarida shi ta Tribune a 1949. Ina ganin wannan jarida ita ce har yanzu take gudana. Akwai irin su Samuel Akintola, akwai irin su Anthony Enahoro, akwai irin su Babatunde Jose, akwai Dayo Duyile, akwai sauransu dai wadda suka gudanar da suka ba aikin jarida kuma suka yi amfani da wannan jaridar domin samar da 'yancin kan al'umma. Daga bisani akwai sauran 'yan jarida ko kuma wanda suke amfani da harkar jarida musamman domin wayar da kan al'ummar arewa. Za mu iya tunawa da irin gudumar da shi Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello ya bayar sakamakon kafa jarida ta New Nigeria da makamantan haka. Amma akwai irin kafin wannan lokacin mun samu irin su Gaskiya Tafi Kobo da makamantansu. So za a iya cewa tarihin aikin jarida kamar a ƙasarmu yana da alaƙa da addini, musamman na Kiristanci, da kuma alaƙa da 'yancin kai da harkar siyasa, musamman ɓangaranci, da kuma harkar wayar da kai na al'umma. Wannan dai shine a taƙaice tarihin aikin jarida daga wancan. Amma harkar koyarwa kuwa na aikin jarida a Najeriya, za a iya cewa shi ma kafin 'yancin kai akwai wata cibiya da aka kafa a Enugu ana kiranta Johnson Institute of Journalism a Enugu. A can ne aka fara yi. Daga bisani aka zo aka samar da jami'ar Nsukka, suka fara koyar da aikin jarida. Lokacin da aka samu rikici na yaƙin basasa, so irin su jami'ar Lagos ta fara yin koyar da aikin jarida domin tantancewa da horar da mutane. Daga baya jami'ar Bayero ta Kano, wato a 1979 nake tsammani ko da takwas, suka fara yin aikin jarida. Don sai kuma jami'ar Maiduguri wanda suka fara yi 1983. So wannan shine dai takaitaccen tarihin aikin jarida. Daga nan kuma aikin jaridan ya ci gaba da haɓaka, ana horar da mutane, ana wayar da su.
Kamar waɗanne sabbin abubuwa ne a ilmance kuka sani suka shigo aikin jarida tun daga lokutan da suka shuɗe a baya da ma yanzu da ake ciki, Dr. Abdulmutallib?
Za a iya cewa sabbin abubuwan da suka shigo harkar jarida tun daga wancan lokacin zuwa yanzu abubuwa ne masu ɗimbin yawa. Amma dukkansu yana alaƙa ne da ci gaban fasaha na zamani, wato harkar technology. A kowane ɓangare tun daga shekara ta 59 kafin zuwan Annabi Isa akan riƙa samun sababbin abubuwa, musamman injina da mashina wanda suke haɓaka da inganta gudanar da aikin jarida. Misali in ka dubi daga mi magana printing press, yadda aka samar da mashina da suke printing fefofi, daga nan aka zo aka samu kafar watsa labarai ko wance kafa ta yin na'ura ta tarho Waya kenan, aka zo aka samu talabijin, aka samu rediyo, aka samu satellite, aka samu internet, har aka zo aka samu wannan ɓangare na su social media da kuma ce kafafen sada zumunta, da kuma issue na ɓangare, sorry, na artificial intelligence. So waɗannan su ne dukkan abubuwa ne da suke taruwa. So aikin jarida na tafiya da zamani. A duk lokacin da aka ce wani sabon abu an ƙirƙire shi na technology ko na ƙwarewa, so aikin jarida yakan ƙoƙari ya ga ya shiga cikin wannan abin, ya yi amfani da shi domin haɓaka yadda ake gudanar da labarai, kamar na technology, a ci gaba na wayewar al'umma ta yadda ake tsara labarai ɗin, sannan kuma da yadda ake samun canji yadda mutane suke ma'amala da waɗannan na'urori da ake da su. So saboda haka za ga da watakila za a ɗauki labari sai ya rubuta labari mai tsawo, amma yanzu a ce a takaita labarin ya zama cewa layuka 'yan kaɗan da ƙananan kalmomi. So akan yi wannan domin yadda al'umma suka kasance suna guje-guje domin neman abin da za su ci su sha. So ba su damun za su zauna su karanta labari mai tsawo a kai. Da za ka ga ana yin jaridu manya-manya wannan ka buɗa sai ka buɗe hannunka, amma a hankali da gane cewa mutane suna buƙatar ƙanana, sai aka zo aka yi wannan. So shi aikin jarida yana tafiya da zamani da kuma kayan technology da aka zo da su a kowane zamani.
To ana tare da shirin amsoshin takardunku ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. To idan muka ɗora Dokta, wani irin ƙalubale ne aikin jarida ke fuskanta a wannan zamani?
Babban ƙalubalen da aikin jarida yake fuskanta shine samar da irin waɗannan technology ɗin yakan sa mutane ko kuma masu aikin jarida kullum sai sun sabantar da iliminsu, suna ƙoƙarin koyo da amfani da waɗannan sababbin abubuwa ɗin. So ya kasance kuma waɗannan kayayyakin ayyukan ba a samun su a yau da gobe, musamman a nan ɓangaren na duniya, ƙasashen da muke cewa ƙasashe masu ƙoƙarin a ci gaba ko kuma masu tattalin arziki mara ƙarfi. So wannan babban shine babban ƙalubale. Ƙalubale na gaba kuma shine akwai yanda mutane waɗanda ba su da ƙwarewa, ba su da horo suke yin kutse cikin harkar aikin jarida. Sukan yi ƙoƙarin suna cewa su 'yan jarida ne kuma sun iya aikin jarida, amma idan ka bibiya za ka ga cewa ba su da ilimin, ba su da horarwar, ba su da wayewar, ba su da basira da ya shafi aikin jarida. Wannan ƙalubale ne na musamman. Saboda haka za ka ga aikin jaridan kowa zai iya sa kanshi a ciki, wanda ba shi da alaƙa da shi, ba shi da ƙwarewa da shi, ba koyar da shi ba, bai san menene ya kamata a yi ba, menene bai kamata a yi ba, su wane ne masu sauransa, kawai yana ganin cewa shi ma yanzu a ɗan jarida ne saboda yana da waya a hannunsa ko kuma yana da wata na'ura a hannunsa za ta taimake shi domin ya ɗauki murya ko kuma ya ɗauki hoto na al'umma. Wale su waɗannan mutanen sukan zo su ɓata asalin menene aikin jarida, wanda ya nuna cewa mutane ma ba sa gane wane ne asalin ƙwararren ɗan jarida, wane ne kuma ba ɗan jarida ba. Amma shi ɗan jarida mutum ne wanda yake ƙwararre, mutum ne wanda aka horar da shi, mutum ne wanda ya san ya kamata a wani lokaci wani labari ya kamata ya saka, wa ya kamata ya saka wannan labarin.
Yanzu a matsayinku na masu koyar da ɗalibai wannan aiki na jarida a matakai daban-daban misali, kamar me kuke fifitawa wajen ganin waɗannan ɗalibai naku sun iya wannan aiki na jarida mai tsafta da kuma martaba?
Abubuwan da muke mayar da hankali a kai wurin koyar da 'yan jarida masu ƙoƙarin shiga fili da fannin aikin jarida abubuwa ne da suka shafi na farko su san dokokin aikin jarida, su iya yadda ake samar da labaru da tantance labaru.
Matatunmu ba su aikin man nan, kuma man da muke buƙata kaza ko ka so shi kasa waje ko ka so shi wajen ɗan waje. Duk wanda ka zaba sai ka kashe dala. So saboda haka ina ganin a ba gwamnati dama mu ga wannan tsarin shugabannin canza na NNPC za su ci gaba da wancan ko ko za su canza su koma gidan jiya.
Sannan mukan ƙoƙarin ba da horarwa akan ɓangaren sanin menene siyasar al'ummar da suke gudanar da harkar labaru a cikinsu, musamman
So mu dan ba su dama mu ga abin da zai faru.
To sai dai amfani da naira ya tallafa wa 'yan Najeriya ta fuskar rangwame ga farashin man fetur
abin da ya shafi harkar siyasarsu, harkar tattalin arzikinsu, harkar kasuwancinsu, harkar addininsu, harkar A gidajen mai kamar yadda Mr.
Iliminsu. So mukan ba da mahimmanci da wannan domin
John Adabi ke cewa.
Few gains we're beginning to see around macroeconomic stability.
dole sai ka fahimci su wane ne masu sauraron ka, sannan
An fara samun
What
menene a
sassauci ta fannin
is the
al'adarsu, sannan me suke buƙata.
tallafawar arzikin man
investor
Sannan
fetur.
confidence? Let's
mukan ba da
Amma yanzu
watch and see what will happen between federal
fifiko
ɗar
government and Dangote.
akan abubuwan da su inganta ƙasarmu.
zukatan 'yan Najeriya ta janye wannan tsari wanda ka iya haifar da janyewar masu aniyar sanya hannayen jari a cikin ƙasa.
Misali, za mu gudanar da yadda za a kawo haɗin kai, zaman lafiya da kwanciyar hankali ta harkar yaɗa labarai.
Gaskiyar magana ita ce Dangote ya sayar da man fetur da naira maimakon dalar Amurka, in ji injiniya Ademi, masani ta fannin hada-hadan man fetur a Najeriya.
Irin labarun da za su samar kasance sun samar da labarun da za su kawo rikici da tashin hankali a cikin al'umma.
Tunani na sayan gurɓataccen man fetur daga Dangote maimakon naira zai haifar wani irin wagegen gibi ta fannin kasuwanci a tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙetare.
Abu na gaba da muke ƙara ba da muhimmanci a kai shine muna ƙara horar da su akan yadda su kasance masu dogaro da kansu. Kada ɗan jarida misali yanzu ya ce da kai ya gama
Duniya ce ke kallon mu.
On our ease of doing business index, because the world is watching.
makaranta, ya ce da kai a ni yau dole sai na yi aiki a wata hukuma ko ne a kamfani na gwamnati ko mai zaman kansa.
Ana wata ga wata da wannan rangwame da matatar Dangote ke yi ga ƙasa bai sa masu sufuri sun bi sahu ba na kallon talaka, kamar yadda Malam Abbas Muhammad Inuwa ke faɗi.
So mukan ƙoƙarin horar da su domin su kasance masu tsayuwa da ƙafafunsu, waɗanda su kansu za su kasance su kafa kafafen yaɗa labarai ko su kafa wasu cibiyoyi domin samar da labaru ingantattu, sannan kuma su ɗauki wasu aiki a ƙarƙashinsu.
Duk da ganin cewa Dangote yana rage farashin litar man fetur, to gaskiya a nan Lagos abin da yake faruwa babu wani zancen sassauci. Domin idan ka duba kama daga motocin damfo wanda suke ɗaukan mutane suna tafiye-tafiye da su a cikin nan garin, ai hasali ma sai dai ƙarin kuɗi.
Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin jaddadawa da kuma ba da fifiko idan mun zo a koyar da 'yan jarida, musamman ma yanzu da yake ana ta ƙoƙarin gyara manhajoji da kuma kundin koyar da 'yan jarida.
Amma wai din farashin lita yana raguwa, gaskiya su babu wani sassauci a cikin wannan lamari. Kama daga misali kamar buses da suke zuwa daga arewa ko kuma suke tasowa daga nan su tafi arewa, haka su ma babu wannan sassaucin.
An yi wannan a makarantu.
Yanda price ɗin yake standard haka yake har gobe ma.
Alhaji Shu'aibu Idris MNI ɗan kasuwa ne, ya buƙaci kamfanoni na Dangote da ya rage ɓaɓatu da manema labarai don magance shaci faɗi a tsakanin al'umma.
Su kansu kamfanin Dangoten ya kamata su rinka rage wasu abubuwa da suke da 'yan jarida. Akwai abubuwa da yawa da ba mutum in yana da hanyoyin da zai yi magana da gwamnati wato kai tsaye maimakon a shiga kafafen yada labarai a saki magana. Ni ina ganin wasu abubuwan dole sai ana yin su ana sara ana duban bakin gatari.
Lagos cibiya ce ta kasuwanci. Alhaji Nasiru Gulma ya tabbatar da wannan daidaito a tsakanin gwamnati